Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu da sake kasancewa da mu a cikin wani littafin namu mai suna Kwarton Manya, babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ki riƙe shi tamkar uwar da ta haife shi. Ki kular min da shi don Allah. Ta yi magana tana sharar hawayen da ke sauko mata. A'a Momi, ba komai, zai daidaita. Insha Allahu Habab zai dawo gare ki. Amma Momi, ki dawo mu je Najeriya don Allah. Ki zauna da mu a can, ki ci gaba da rayuwar kamar da. Kuma Momi, kin san Najeriya, kin san inda za ki ga Habab da Dadi. Me yasa kika yi musu nisa? Kin san a wani hali kika sanya su su duka kuwa? Habab fa daina magana yayi a rayuwarsa, ya koma miskili da baya kuma tare ba shi da ita. Kuma Abba kuwa da ciwon zuciya yayi dukkan saboda rasa da suke yi na tsawon shekaru. Mommy, please, ki dawo ki zauna da Daddy, ki taimaki rayuwarmu da na mijina. Habab ya jefa kanshi a cikin wasu halayya marasa kyau tun bayan tafiyar ki. Mommy, na roƙe ki da Allah ki dawo gare mu. Zainabu ta yi magana cikin idanunta na tsiyayar da ƙwalla. Hawaye take bin ƙuncinta ko hawaye bin ƙuncin kowannensu, kowa da abin da yake tunani da yake yi. Hannunta Dr. Salma ta yi tana rungumo Zainabu a jikinta, ta kana ta kai bakinta tana mata wasu magana ƙasa-ƙasa kamar raɗa, wanda ni dai ban ji ko me take ce mata ba. Gani na yi Zainabu na murmushi ta goge hawayenta. Tsawon minti 15 tana mata magana kafin na ga ta miƙe tana cewa, Zainabu, zan tafi, ki shirya don dole da wuya ku ƙara kwana ɗaya a Japan, don na san waye Habab da zuciya. Kar ki manta da abin da na faɗa miki, ki yi ta mana addu'a, kin ji? Kafin fitowar Habab ya sa su duka kallon shi, fuskarsa babu rahama. Takawa inda yake Momi ta yi tana rungumarsa tsaf haɗe da kissing ɗinsa. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗan shafa gefen fuskarsa, kana ta ce bye, tana juyawa haɗe da ficewa daga falon. Kuka Zainabu ta sa har da shashshaƙa. Wayyo Allah, abin tausayi, wai kai ka haifi ɗa a cikinka ya nuna bai ma san ka ba. Zama ya yi a gefen Zainabu tamkar mutumin kirki ko ya tausaya mata, ya kai hannun shi yana ɗago fuskarta. Wani irin dariya ya sa mata yana nuna ta da hannun shi yana cewa, sannu uwar tausayi. Haushi ya kama tashi ya kama Zainabu, da girar sama ta yi tana cewa, Allah na roƙe ka, in dai ɗa irin Habab za ka bani, mai taurin zuciya mara tausayin mahaifiyarsa, Allah kar ka bani, ka bar ni na zauna a juwa. Ke ni kike faɗawa mawa bana tausayin Momi? Eh, baka yi Habab. Eh, baka yi. Ni ko na gode ma Allah ina son umma na. Ni kike faɗa mama haka Zainab? Eh. Ɗaga hannun shi yayi zai mare ta. Mai kuma ya tuna sai ya sauke hannun nashi, don shi mutum ne da bai son dukansa, musamman ma a ce yana dukan mace ba namiji ba. Tsaki yana mata wani irin kallo wanda ya sa zuciyarta cikin masifar wadda a zuciya cikin masifa da bai taɓa jin Zainabu da shi ba take ce masa, ka yi koma me Habab, ka riƙa duka na har ka kashe ni, ni ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba wallahi. Au, haka kika ce? Yayi magana yana matsowa dab da ita. Haka na ce, don Allah kar ki fasa faɗin gaskiya, kin ji? Kar ki fasa. Yau zan fara azabtar da ke Zainabu. Kuma haka zan ci gaba da miki duk lokacin da kika ƙara danganta ni da Momi. Ka yi ko me, a shirye nake da dukkan wani cin mutuncinka. Kallon ta ga yana yayi wanda kamin ta yi wani motsi ko yunƙuri ta ji yana matso ta haɗe da haɗa ta da bango. Kin san waye Habab? Kin san waye ni Zainab? Kamin ta yi masa wata magana ce ta ji ya kai hannun shi yana jan rigar jikinta. Nan take ya ɓalla maɓallan da suka yi ƙasa suka watse. Fincikar rigar ya yi ta yi da ƙarfi yana ja har bra ɗin da ya bar jikin ƙirjinta. Nonuwanta suka bayyana. Saurin kai hannunta ta yi tana kare tana rufe haɗe da saka marayar kuka, don ta fahimci Habab ɗan tijara ne. Jikinsa ne ya ƙara haɗawa da nashi yana mata wani irin riƙo da ya motsa dukkanin jikinta ta kasa.
Ko da ɗaga ɗan yatsan hannunta ne, dukkan jikinta ya hau rawa. Yau zan azabtar da ke da jaraba na, za ki san waye Habab, gobe ba za ki ƙara faɗa min magana ba. Yayi maganan yana ɗaukar ta cak yana wurga ta a cushion ɗin falon, don ko a bedroom ɗin bai jin zai iya nufa da ita ba tare da ya fara aikin da yayi da niyya ba. Wani irin haye ta yayi yana sakin mata dukkanin nauyinsa. Wani irin marayar kuka ta saki tana cewa, "Me na yi maka, me na yi maka wai Habab?" Ba zan yi mata banza ya mata, wanda babu salon romantic da ke salon azabtarwa ne ya faɗa mata gadan-gadan yana ware ƙafafunta da ƙarfi ya zura Hajiya Babbansa. Wani irin ihu Zainabu ta sake don ta tuno da azabar da ta sha a daren farkonta. Gashi a yanzu sakawa yayi nan ta ji wani irin azabar raɗaɗi yana yi mata yawo har ƙwaryarta. Wani irin sukuwa yake yi a kanta wanda ya sa ta kasa magana, take magana ƙasa-ƙasa sai kuka, bare kuma wai ta samu bakin magiya. Cin saduwa yake yi da ita iya ƙarfinsa cikin salon da ya san zai jigata ta, don duk wani jarabar shi da yake dannewa a yau ya fito mata da shi sarari, kuma ya yi alƙawarin sai ya ji daɗin nan da yake son ji a tare da ita. Tun tana hawaye ta dawo, sai dai kawai ta rufe idanunta na azaba, ji take ya juya ya dafa ɗuwawunta da hannuwansa biyu yana zura Hajiya Babba haɗe da fara buga mata. Ai sai da har ya ji numfashinta ya ɗauke ta sume masa gu na azaba ko a gefen mayafinsa, don hankalinsa a fice yake, sam baya hayyacinsa, jin daɗin da yake har tsakar tamkar yayi ihun daɗi. A haka a ɓangaren kuma yana so ya hukunta ta a bisa maganar da bata taunawa take faɗa masa gatse-gatse. Fiye da minti 40 sa'an nan Zainabu ta dawo hayyacinta, abunda har tsoro ya fara bata ganin ya sauya musu wuri ne a bedroom ya kawo ta. A hakan ma aikin sex ɗin yake yi babu tausayi, yana ta facal-facal da Hajiya Babba a cikin kogon daɗinta. Ihu ta saki irin azabar da wurin ke mata tamkar an zuba mata barkono. Tun tana kuka ta dawo da ƙyar take yi masa magiya, amma ina, sai ma rufe bakinta da yayi yana ci gaba da jan nonuwanta yana luguguyta su, wanda jin azabar da take yi sama da ƙasa. "Wayyo ummana," abunda take iya faɗi kenan, wanda cewanta da take yi ummana yana tuno masa take da abunda ya faru a tsakaninsu, wanda hake saka shi ƙara ƙaimi yana ci gaba da abun shi da babu ƙaƙƙautawa. Wani irin zunguranta yayi da ƙatuwar abarsa da ya sa ta sakin wani irin numfashi da ta ji yayi kaman yana ƙara yaga ta. Ihu ta sa tana cewa, "Shikenan, Habab ya gama da rayuwata, ya kashe mu, mutuwa zan yi," don ji tayi wurin ya mata wani irin rami. Ta ƙara ihu ta kuma sumewa gau. A wannan rana Zainabu ta ji irin azabar da Habab ya daɗe yana faɗa mata. Sumewanta biyu tana farfaɗowa, amma ina, sam bai lafafa mata ba, sai ma san tana yi ba. Sai da yayi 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 ji da ya ji ya samu abin da yake so, ya ji komai ya kai masa, sannan ne fa ya barta don kansa. Nufan toilet yayi don ya watsa ruwa ya kuma ɗauro alwala, kasancewar tuni magariba ta shiga. Kuka kam Zainabu ta yi shi har ta gode ma Allah. Yanda Habab ya yi mata, ka rantse irin maza ne biyar ko sama da haka suka yi mata a lokaci ɗaya. Ita bata ga maraba da wanda aka yi ma fyaɗe ba. Haka Zainabu ta dinga faɗi tana cewa Allah ya isa tana kwance, babu abin da take tunowa sai irin cin zalin da Habab ya yi mata. Tabbas yau na yarda da ake cewa sojoji ba su da imani, musamman ma Habab ɗin shi nashi, musamman ma Habab shi nashi komai na daban ne a mugunta dan zalunci. Ko da ya fito sallarsa ya fara, bai bi ta kan Zainabu ba, don har a lokacin a ƙufule yake da ita. Ganin haka yasa Zainabu ta miƙe tana ɗingisa ƙafa tana cewa Allah zai saka mata. Gwamma.
Na yi sallah na kai masa kukana a gurin Allah ya shiga min tsakanina da dukkan wani mugu. Tana faɗin haka ta yi cikin privacy, wanda Habab da ke sallah cike da mamaki yake binta da kallo, wato kenan ita har abada bakinta ba zai taɓa mutuwa ba. Duk da wuyan da yake faɗin magana a zuciyar shi a sarari cewa ya aiko wallahi sai na saka ta ta yi laushi, don dolenta sai na yi maganinta da rashin kunyarta da take taƙama da shi. Ya kammala shirinsa kenan tana fitowa, don ta fi minti 30 a privacy tana gasar jikinta. Wani irin mugun kallo take bin sa da shi, kana ta wuce shi fuwu tana murguɗa masa baki haɗe da hararsa ƙasa-ƙasa. Wata irin dariya ce ta zo masa, amma sai ya yi saurin dakewa yana ganin Zainabu ta tada sallah ne ya fice. Ya ce, "Ki shirya yanzu zan je falo na yi dinner, don gaba ɗaya kin cinye min abin da na ci. Kin cinye min abincin nawa. Ina dawowa za mu ɗaura daga inda muka tsaya." Wani irin bugawa ƙirjinta yayi, idanunta na cikowa da ƙwalla, tana jin motsin ficewarta ta yi sauri ta nufar ƙofar a hankali da sanda tamkar mara gaskiya bin ƙofar take da kallo, sam baki a jikin ƙofar. Shikenan na shiga uku na Zainabu. Zainabu komawa ta yi gaba ta yi ciki tana fara sallah, wanda tana idarwa ne ta yi saurin sanya kayanta tana nufar ƙofar falo da sauri. A can dining area ta hango shi, wanda a tunanin Habbab ya san Zainabu ba ta wasa da yunwar cikinta, ya ɗauka za ta zo ta ci abincin ne, sai kuma ya ga ta buɗe hanya tana nufar waje ta fita. Bai ce da ita komai ba har ta fice, duk da a zuciyar shi na masa ƙoƙonto don ya bi bayanta ya ga ina za ta nufa, amma kuma sai ya dake yana zama haɗe da ci gaba da yin abin da yake yana nuna a jikinsa da ayyukansa. A fitar nasa bai dame sa ba, amma kuma a can ƙasar zuciyarsa damuwa ce fal, cewa yake wannan yarinya ba ta da hankali ne da ita ba, za ta iya barin nan don ta guje masa, amma kuma za ta ɓace tabbas a nan ƙasar, don daɗi ne da ita, kuma baka san hannun da za ta faɗa ba. Yana zaune yana magana wannan kusan mintuna 15 yana tunani iri-iri a kan fitar Zainabu, kana ya miƙe daga inda yake yana cewa a zuciyar shi, dole ka bi ta, idan ta ɓace a nan me zaka je ka koma ka ce? Wannan ya sa Habbab sa Turkish sweater, kasancewar weather ɗin da ake cikin sanyi ya ɗauke ko'ina, yana sakawa ya fice daga falon. Ammi, ga yanda kika ce a yi an yi, yanzu wace yarinya ƙarama ta raina mawa hankali, gashi nan ta tafi ta nuna mana ilimin mu bashi da amfani, ta tafi da ita da Habbab ɗin har ta bar ni. Ni na sani da ke, ni wallahi addu'a ta ma shine Allah Ubangiji ka sa bata faɗa masa komai ba da muka ƙulla mata ba a kan shi. Nisawa Safina da Shuma'i suka yi suna mai da hankalinsu ga Hajiya Luba, yanzu kuma me za ta ce, ya za mu ɓullo mawa al'amuran. Wani irin numfashi Hajiya Luba ta sauke tana cewa, ina ai ni ina yafe ma komai banda yaudara, ba zan ƙyale 'yar nan ba, wallahi sai na saka ta yi fitsarin wahala, sai komai na danginta da na 'yan uwanta sun ƙare, sai ta yi zaman kurkuku idan ta san wata bata san wata ba. Su Brain dole a satin nan za su dawo, don ya sanar mun ba daɗewa za su yi ba. Ki bari ki ga irin sharrin da ni Hajiya Luba zan yi mata yanzu bana buƙatar ta. Amma ta yaya hakan za ta faru? Safina ta yi magana cike da son ji daga bakin Hajiya Luba da ke ta karkaɗa ƙafafunta. Ku jira ku sa min idanu kawai, za ku ga yadda komai zai kasance. Nisawa suka su duka suka yi, kowaccensu da abin da take rigartawa a zuciyarta. Ko da Habbab ya fito a can wani kulob ya hango Zainabu tsaye tana bin ko'ina da kallo da mutane da suke kai kawo. Takawa yayi yana nufar gefenta ba tare da ya kalle ta ba, nan ita ma bata juya kanta ba, ba tare da ta nuna wai ta san da tsayuwarsa ba. Haka suka yi ta tsayuwa shiru-shiru, wanda ya sa ƙarshen ganin ko.
Kowa na haramar shigewa gidansa yasa Zainabu juyawa tana shigewa, hannunta taji ya riƙo wanda cikin sauri ta buɗe idanuwanta tana ware su a kansa. Kana tace, "Good night." Murmushi Habab ya tsinci kansa yana yi mata, kawai sai ya ji kanshi cikin nishaɗi ganin Zainabun shi da yayi. Lumshe lulun idanunsa yana buɗewa kamin ya buɗe bakinsa, wushiryarsa tana bayyana sakamakon annurin da ke fita a fuskarsa ya sa shi cewa, "Mafarki mai daɗi." Murmushi ta saka tana raba hannunta da nashi haɗi da shigewa tana barinsa a nan a wurin a tsaye.